Jibril ya zo masa da buraka. To cewa da burakan nan ai ya nuna ba da ruhi ba ne, mai bacci ya wa buraka. Wa kabarin miraji, da labarin hauhawa zuwa sama, wasu ta yi sama da inda duk mala'ika Jibril ya je sama na farko zai kwankwasa a ce wane ne? Ce Jibril ne. Kai da waye? A ce da Muhammadu. Ya nemi abu da bai ƙaru sai a ce man ma'aka, wa an tare da kai? Fai kulu sai shi Muhammadu. Haka nan wani ƙa'ihi da gamuwa da yi da annabawa fiha a saman, wa khabarihim da labarin su ma da shi, wa tarhibihim da maraba da suka yi da shi, wa shanihi da shanin da ya auku fi fardin salati a cikin farillan sallah, wa mura'ajatihi da kaiwa da komowa da annabi Muhammadu ya yi la ma Musa da Annabi Musa, wai da aka ce sallah 50 ne, ya je ya dawo, ya je ya dawo. Wa liqa'ihi da gamuwansa da annabawa fiya a cikinsa, wa khabarihim da labarin su ma huta da shi, wa mura'in bi ba'd da hadhihi al-akhbar. Fa zaini Jibrilu, ya ce Jibrilu ya kama yadi hannuna, fa araja bi ya hawa da ni ila sama zuwa sama, ila qawlihi zuwa faɗinsa, summa araja bi ya hau da ni hatta zahartu bi mustawa, har na kai wani madaidaicin wuri, asma'u fihi sarifal aqlam, ina jin motsin alƙalamin kudura yana rubutu. Wa annahu cewa manzon Allah wasala ya kai zuwa Sidratul Muntaha, magariyar tukewa, wanda babu wani halittar da ya taɓa wuce wurin Jibril ma ce nan da tsaya. Kuma a hadisin annabi cewa annabi da halar jannata ya shiga aljanna, wara'a ya gani fiha a cikin ma zakarahu abin da ya ambata. Ibn Abbas ya ce wannan ruya ainihin mafarki gani ne na ido kurku ra'aha sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ganta na ru'ya manamin, ba mafarki ne na ba gani ne na barci ba. Wa ana sani fi haka ne ce hadisin yana cewa baina ana na'imun, wata rana yana zaune fil hijira a cikin hijir, ja'ani Jibril, Jibril ya zo mini, fa madani bi aqibihi, ya taba ni da duddugensa, fa kuntu na tashi, fajalasu na zauna, fa lam ara shay'an, ban ga kowa ba. Fa udtu na koma liman da yi wurin da nake kwance, ya sake taba ni da duddugensa, na ta ban ga kowa ba. Zakara zalika salasa su uku. Faƙala ya ce fi salisa da cikin na uku fa haza bi amudi, ya kama damtsan hannuna, wajarrani ya jawo ni ila babil masjid zuwa ƙofar masallaci. Ina zuwa ƙofar masallacin, fa idan yayin nan sai na ga bidabatin wani dabba, buraka kenan, wanda kara kafarar buraka, ya ambaci labarin buraka. Hali ta ce manzo Allah ce lamma usri bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da aka Isra'i da manzon Allah, ba an Isra'i da shi ba, illa wa huwa fi baiti, yana ɗaki na ne, fi tilkan lailata a wannan daren. Sallar isha'a, ya sallar isha'a al-akhirata na ƙarshe. Abinda ya tace na ƙarshe, magariba da isha ana kiransu isha'aini, isha'aini, kamar yadda za da lasar akan ce zuhuraini. To sai ce sallar isha'a al-akhirata, kar ka ɗauka wani isha ne, a ya yi sallar isha na ƙarshe, wato ba magariba ba, isha ɗin. Wana mai bacci bai na tsakaninmu, balan ma kana ƙubayar alfajiri, mu dai muna ta bacci kafin alfijiri ya yi. A haɓana annabi ya ta da mu daga bacci, ya faɗakar da mu Rasulullah. Falamma sallar suba, da ya sallaci asubahi, wa sallaina, muka yi sallah. Qala ya ce ya Umma Hani, ke Umma Hani, laqad sallaitu ma'akum al-isha al-akhirah, na yi sallar isha na ƙarshe tare da kamar aiki kamar yadda kika gani bi hadar wadi a wannan korama na Makka.